Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura bidiyo. Mun gode.
Ta Me Gari, littafi na shida. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin Ta Mai Gari, littafin da ya samu rubutu daga Khadija Usman, ni kuma Baka Sadiq namiji wannan karanto muku littafi na shida. Yayin da littafi na biyar muka dakata daidai inda kaddara, wallahi kaddara, kaddara haɗuwa da kine ta kawo ne. Ko kafin DJ ta bata amsa har ta kai bakin ƙofa, DJ na shirin yin magana ta ga tsohuwa ta buɗe ƙofa ta sheka da gudu ba ko waiwaye. Ai kuwa nan ta fada saman gado ta dinga dariya, su Yusuf ma dariya suka shiga suka zagayo. Ko da suka shigo ɗakin, DJ na ta dariya, sai da Yusuf ya ce, "Sannu da gama a rikita min uwa." Bata daina dariyar ba. Ganin hakan yasa Amina ta ce, "Kaga mu gudu fa, kar a ritsa da mu, ko na gasken su zo." Nan suka juya suka fita. Har sun wuce Yusuf ya nufi ɗakin Hajiya, yana zuwa ya tura ya ji ta gam. Ya ƙwanƙwasa amma shiru kake ji. Dariya ya a fili ya ce, "Allah ya sa ki gyara, amin." To ni ma zan ce Allah ya sa ta gyara. To labarin daga alƙalamin Kadi, ita ce ta rubuta muku, ni kuma Baka Sadiq namiji wan nake karanto muku shi cikin yanayin wani kala. Saboda Khadija dai ta rikirkitar da mu da labarin nan mai shegen ɗan dariya. Saboda haka lalle kan Khadija, dama masu sunan kunna haka suke ko? To sai a hankali. To ya ha mun kulle da ke kuma za mu buɗe da ke. Saboda haka na ji saƙonki, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara fasaha. Na gode sosai ko? To, tun da dai a gurin muka dakata, yanzu zan yi iya bakin ƙoƙari na na kalla na yi ƙoƙari na saita, ni ma na daina dariya domin yadda abun zai kasance. To, jin da Hajiya ta yi ana buga ƙofar ya sa ta saurin shigewa toilet, ta rufe ƙofar har sai da ta ji bugun ya lafa. Ta jima a cikin toilet ɗin, jin da ta yi an daina bugun ya sa ta ɗan buɗe ƙofar ta ziro kai, kasancewar a tsorace take, sai ta ji kamar muryar DJ na faɗin, "Ku bi ta banɗakin, ku kamo ta." Ai kuwa da sauri ta fito ta fara ƙoƙarin shiga cikin wardrobe. Amma kasancewar ba irin wadda mutum zai iya shiga ba ce, abu ya gagara. Ganin hakan ya sa ta tura kanta ƙasan gado tare da jan ciki har ta shiga cikin gadon. Duk wani motsi da za ta yi gani take DJ na kallonta, yayin da ta dinga karanto duk wata aya da ta sani, kai har da hadisai. Gashi ba damar ta yi juyi, haka ta kwana a gurin ba tare da ta yi baccin kirki ba. Har aka kira sallar asuba a kunninta kafin ta zamo ta fito ta shiga toilet da ƙyar ta yo alwala. Aiko tun da ta hau sallaya take ta jero salloli tare da addu'ar Allah ya kare ta daga sharrin jinni. Ita ko DJ sai da ta yi mai isarta kafin ta miƙe ta ɗauro alwala ta haye gado ta kwanta. Cikin zuciyarta ta ce, "O ni DJ, ina ƙarya da aljanu, ina cin uban mutane. Allah ya sa da ba sa gani na, ba sa kuma ji na, kada su zo ɗaukar fansa." Tana wannan tunanin ko ita ma ta ji kamar motsi a ɗakin. Ai kuwa da sauri ta ja bargo ta rufe har kanta ta fara karanta Ayatul Kursi. To lallai su DJ. Washe gari Yusuf na dawowa daga masallaci, gari ya ɗan yi haske, dan ɗabi'arsa ce in ya je sallar asuba baya dawowa sai gari ya waye tar. Yana shigowa ya riski Hajiya a falo da gima-giman jakunkunanta cike da mamaki. Ya ƙarasa gabanta ya duka ya shiga gaishe ta. Ga mamakinsa amsawa ta yi cike da fara'a kafin ta ce, "Kun tashi lafiya dai ko?" "Duk lafiya ƙalau. Am, ya na ga waɗannan jakunkunan kuma na me?" "Nawa ne, dama na yanke shawarar komawa gidana, jira nake yi ma ka shigo in ce ka sa a gyara shi yanzun nan, na san yanzu ya yi ƙura." A zuciyarsa ya ce, "Lallai Khadija kin iya saiti." Amma a fili sai ya marerece fuska ya ce, "Haba Hajiya, me yayi zafi haka? Laifin me muka yi miki da har zaki ce zaki bar gidan nan lokaci ɗaya kuma da gaggawa? Idan mun yi miki laifi ne, dan Allah ki yafe mana mu gyara. In ma ita Aminan ce ta yi miki wani abu, sai ki faɗa min in ɗauki mataki a kanta, dan ba zan lamunci a ɓata miki ba." Kafin ya gama rufe baki suka ji buɗewar ƙofa. Amina ce ta fito sanye da dogon hijab ɗinta tare da carbi a hannunta. Fitowar ta yayi daidai da fitowar DJ. Ita ma kusan a tare suka ƙaraso fadan. Suna zuwa Amina ta gaishe da Hajiya, ta amsa cike da sakin fuska saɓanin da Sai dai ta samu rabon zagi, amma ba za ta amsa ba. Ko da Dije ta ƙaraso gurin, kowa ta shiga gaida shi. Ko da ta zo kan Hajiya ta gaishe ta, samkin amsawa ta yi, sai dai ta maido mata da gaisuwar. Ita ko Dije ta ci gaba da gaishe ta. Jin ta kuma maido mata ya sa ta ce, "Hajiya, ai ni ya kamata in gaishe ki, ranke daɗe." Dukansu kallon ta suka yi ganin yadda take ta duddukar da kai. Ita ko Dije ta ce, "Haba Hajiya, me abun ranke daɗe anan? Dan Allah ki bari, kada ki sa su yaya su zane ni. Duka fa kika ce, wane mutum? Ai ba wanda ya isa ta baki ya kwana lafiya. Ina aikin fi ƙarfin kowa." A ganin yadda take yi yasa Dije saurin dakatar da ita ta hanyar faɗin, "Waɗannan jakunkunan fa, baƙi aka ya gidan ne?" Yusuf ne ya ce, "Ina fa, ina fa baƙi? Rigimar Hajiya ce wai ya motsa, wai ita dole sai ta koma ainihin gidanta da ta fara zama. Ki ji fa, kawai rana tsaka ta ce za ta tafi. Ai dole mu cikin mu kanmu mu tambayi dalili, dan ni ba zan taɓa yadda ta tafi ta bar mu ba bayan kowa a gidan nan ya saba da ita. Ai kuwa dole in tafi in bar ku, ko kuna so ko ba kwa so. Dama can lalura ta sa na zauna da ku ba komai ba, dan in kula da yadda zaman ku zai gudana, in sa muku ido. Ka san ku yara farkon aure sai ana lura da ku don kun fiye rawar kai. Yanzu kuwa na ga kun yi hankali, ai gara in tattara in koma inda na fi wayo, ko ba haka bane? Ni na san cewa abin da na muku kun ji daɗi ko? To amma dai dama na yi ne domin ku samu zaman lafiya. Haba Hajiya, gaskiya ni ban goyi bayan ki tafi ba. Ki tafi ki bar ni. In su Anwar suka tafi school, ni da wasan dinga zama yana ɗebe min kewa," cewar Amina. "Haba yar albarka, ai za ki saba da sannu, kin ji? Kada ki damu, zan dinga zuwa lokaci zuwa lokaci ina duba ku ai." Kallon ta Dije ta yi kafin ta ce, "Au, ki ce ma kin tafi ba ki tafi ba kenan tunda za ki dinga zuwa." "A'a, ina nufin su in sun samu dama su dinga zuwa duba ni, ni me zan zo ne a gidan yara kuma? A'a." Dukkansu sai da suka yi dariya ƙasa-ƙasa. A haka suka tsinkayo muryarta tana faɗin, "Ke Amina, maza tashi ki ɗora abun kari, kada a bar baƙuwa da yunwa." A ranta ta ce, duk na san ya zuwa yanzu Allah kaɗai ya san irin abincin da ta ɗibga ta ci na mutane. Ta ci nasu, ta ci na aljan. Amma a fili ta ci gaba da cewa, "Ke dibi duk abin da ya kamata, ki dubi duk abin da ya kamata a girka, kin ji? Har da farfesun kajin nan duk a yi, kada su lalace." To, Amina ta amsa tare da miƙewa ta nufi kicin. A ranta tana hamdala tare da godewa Khadija da ta zama silar ganin wannan rana a gurinta. Tana shiga ta shiga haɗa kayan break masu rai da motsi, irin wanda ya kamata a ce wanda ta taka matsayi irin na Yusuf ana ci a gidansa. Tana tsaka da aikin Dije ta shigo da sallamarta ta ƙarasa inda take. "A'a, habaran ke daɗe, ke da kanki a kicin kuma?" Dariya Dije ta yi kafin ta ce, "Kai anti, ke ma kin zama hajiyar kenan? Ba dole ba, irin wannan aiki da kika yi shekara da shekaru muna zaune da mata, yau kin sa za ta bar gidan rana tsaka. Ai gaskiya aikin kin nan sai dai a jinjina miki. Au, to tunda ba kwa son ta tafi, bari in je in dakatar da ita. Ai ba matsala bane, ni na isa wallahi ta tafi, na dinga zuwa gaishe ta. Ai ke dai Allah ya yi miki albarka, wallahi kin gama min komai. Duk da cewar uwar miji uwa ce, amma ita ta matsalar ta sa na gundura da zaman da ita. Yanzu kuma Allah ya kawo min mafita. Ke ce wai ta zauna, ki ce wai ta zauna? Ai sai dai ki ce in shirya in yi rakiya." Dariya Dije ta yi kafin ta ce, "Ai na ɗauka kin fi son zaman nata ne, da sai in ce ta sha zamanta kawai." Ta ƙarasa maganar tana dariya. Ita ma Amina dariya ta yi dan nan da nan Dije ta kama mata aikin. Suka gama suna ta hira Hajiya akan abin da ya faru jiya, suna ta magana suna dariya su ya su. Yau kam gida ko yara sun san ya canza, inda kowa ya ci ya sha cikin nishaɗi. Bayan an gama ne Yusuf ya sa wani yaronsa ya ce ya je ya sa a gyara gidan Hajiya. Ai kuwa cikin ƙanƙanin lokaci aka gama komai. Ya kira ya sanar masa da cewar an gama gyaran gidan. Sai da ya ɗan ƙara sayan wasu abubuwan da aka ɗan kuskure gidan abinka da masu abin. Cikin ƙanƙanin lokaci aka gyara ko ina fes, tun da dama ba wani komai ne ke da shi a gidan ba, kawai dai ƙura ce. Ko da aka tashi tafiya, Hajiya kuka ta fara yi a ranta, tana ta jama Dije Allah ya isa da ta raba ta da kujerarta ta mulkin mallaka a gidan ɗanta wadda bata tashi ritaya yanzu ba, amma ko wannan ko a cikin aljanu ta cika mara imani.
Dan ta dinga sharɓar majina har gida aka raka ta, yayin da ita DJ ke zaune a bayan mota, ko motsin kirki Hajiya ta kasa har suka isa. San ma ba wani farin ciki a fuskar Hajiya ba, hakan ya sa DJ rabawa ta bayanta ta raɗa mata a kunne, "Na ga alamar cutar sanyin nan bata rabu da ke har yanzu ba, don haka zan kawo miki maganin anjima, kuma wallahi kada ki sake in ga kafar ki kwana kusa kin koma gidan nan. Duk abin da kike buƙata ki kira ki sanar, za a kawo miki. In na buƙaci ki zo zan ce cikin dare zan zo in sanar miki ki je. Na ga yanzu kina ta kuka, na san kukan da kike yi ko na me, ki kiyaye." Gyaɗa kai Hajiya ta shiga yi a hankali ta ce, "Na jiran ke daɗe." Yusuf da duk DJ ke yi yana lura da ita, don haka ya saki murmushi a ran shi ya ce, "Khadija ho, duk wanda ya aure ki zai sha fama." Haka suka gama zama a gidan Hajiya bayan Yusuf ya kira wata kanwar Hajiya akan ta zo su zauna tare, sannan ya sa a nemo musu mai aikin da za ta dinga kula da gidan tare da mai gadi. Nan suka musu sallama bayan ya ba su kuɗi tare da sanar da su gobe zai dawo in Allah ya yarda. Haka Hajiya tana je tana gani suka fice, zuciyarta kamar ta fashe, amma ba halin bayyanarwa, tana tsoron mutum aljan. Yau kwanan DJ 2 a gidan Yusuf, kuma yau ne za ta koma gida, yayin da kallo ɗaya za ka yi ma masu gidan zuwa yanzu ka tabbatar suna cikin nutsuwa. Tun da aka yi sallar la'asar DJ ta shirya ta zo ta kame a falo. Masu gidan ne suka fito suna dariya da alama hirar ta musu daɗi. Ganin DJ da suka yi a zaune ya sa su faɗin, "A'a, ranke daɗe," dan yanzu sunan da suke faɗa mata kenan tun da suka ji a bakin Hajiya, "Me za mu gani haka kamar an gaji da mu?" Murmushi ta yi kafin ta ce, "Batun gajiya illa dai kawai ina son koma ne dan na yi kewar mutanen gidan." Khadija, sai ka ce ba ita ta ce min nan da can duk ɗaya ne ba, cewar Amina. Bar mata wannan su waɗanda take cewa ta yi kewar tasu tun da ta zo ko waya ba su yi ba, saɓanin da kullum sai mun yi waya da safe. Kin ga alama ta nuna su ba su yi kewar ki ba kamar yadda kike cewa ke kin yi tasu. To ya za a yi su kira ku ce sun yi rashin kunya? Ina ga shi yasa suka ki kira. A'a, ko dai me, ko dai an gwada musu irin na Hajiya ne shi yasa suka shiga taitayin su. Dariya ta yi kafin ta ce, "Ina ni ina yi wasu yayye na haka, kun gani duk ba wannan ba, gida nake so, na kuma gama shiryawa a zuwa kai ne ko in hau tazi. Rufa mana asiri, ai mu ba za mu yadda mu ɓata wa mumina rai ba. Haba, wane mutum, tashi maza ki kintsa in maida ke salin alin. Ni na gama shiryawa, ina yara na mun sallama." Normal. Nafal na bacci, Anwar kuma yana gidan Hajiya, ko kin manta? Oke, haka ne. To bari mu miƙe sai mu saita hanya, ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Amina ta ce ta jira ta, inda ta shiga ciki ba jimawa ta fito ɗauke da leda a hannunta ta damƙa wa DJ. Da farko kin karɓa ta yi, sai da Amina ta nuna rashin jin daɗinta sannan ta karɓa ta yi godiya, har bakin mota ta raka su. Inda DJ ta kame kyam a baya, ba yadda ba su yi ba ta hau gaba, ta ce ita ta fi jin daɗin zaman baya. Dole suka haƙura suka ƙyale ta. A hanya ya tsaya ya ƙara mata sayayya inda suka nufi gida. Ko da suka iso yamma ta yi, kasancewar yau weekend ne duk ba mai zuwa aiki, ya sa mutan gidan suka zo gadin suka zauna duka suna hira ana nishaɗi. Gabansu kayan fruit ne sai lemuka da ruwa, inda duka suke hira ana ɓaɓɓaka dariya. Sam sun ma manta da wata wai DJ tunda kowa ya warke da ciwon da ta sanya masa. Hon da suka jiyo ne daga bakin gate ya sa duka mai da hankalinsu gurin, inda suka ga motar Yusuf ta danno kai. Kasancewar gilashin gaban a buɗe yake yasa ba su suka ga kowa a cikin saɓanin baya da yake a rufe. Kasancewar bayan motar a rufe yake yasa ba su ga DJ ba. Har Yusuf ya fakin kafin ya fito ya zagaya ya buɗe wa DJ da ta kame kam. Kai ka ce wata hajiya ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, suka ji Nasir ya faɗa. Habib da Saci da hankalinsu bai kai ga DJ ba suka ce, "Me ya faru kake wannan salati?" "Annoba ta dawo," cewar Yusuf. Habib da ya gutsure apple kenan tsayawa yayi, shi bai haɗiye ba kuma shi bai fito da ita ba. Duk sun kasa motsawa. Sallamar DJ ta farkar da su inda ta shiga faɗin, "Assalamu alaikum my brothers and sisters, gaskiya na yi missing ɗinku, duk na ga ku kamar ba ku farin ciki da dawowata, dan na ga fuskokinku kamar waɗanda aka aikowa da mutuwa."
Waye isa ya ce baya farin ciki da dawowar ki, cewar Nasir yana yaƙe. Ko ba haka ba? Duka gyaɗa kai suka yi, amma banda Sajida da ta haɗe rai sosai. Ganin hakan da Dije ta yi yasa ita kuma ta kama kallon ko kallonta ba ta yi ba, ta nemi guri ta zauna. Yusuf ne ya miƙa musu hannu suka shiga gaisawa. Bayan ya samu guri ya zauna kafin ya ce, "To, ga kayan aro nan na da muku da shi, kada a ce na riƙe ta." Wa ya ce ka dawo da abin da aka ara maka ɗin? Ai da nan da can duk ɗaya ne, da ka bar ta ma a can ɗin ba matsala, da sai a biyo ta da kayanta. Khadija ai ta fi ƙarfin a ba da aranta, sai dai kyautarta kawai, cewar Habib da ya ƙarasa haɗe apple ɗin bakinsa da ya ji ta zamar masa kamar dutse. A'a, so kuke matan ku su yayyanko min sammaci su ce na ɗauke musu ƴar ƙanwarsu? Babu ruwana wallahi, in dai mu ne baka da matsala. Suka haɗa baki. Muna da kyakkyawar fahimta da mazajenmu, komai suka yanke mana ba Musa muke ban je sura. Au, haka ne? To tun da haka ne bari in yi farin ciki, don na lura ba zan sha wuya gun ɗauke ta gaba ɗaya ba. Cike da rashin fahimtar magana ta Shabib ya ce, "Kamar ya gaba ɗaya kuma? Ai dole za ta yi aure ko?" Ah, to idan kuma ya kasance ni ne zan aure ta ɗin fa? Dam, ƙirjin Habib ya buga domin jin furucin da Yusuf ɗin ya yi. Zuciyarsa ta yi masa zafi. Cikin ɗan zafi ya ce, "Ita kuma Aminan fa, ka kai ta ina?" Sajida da sai yanzu ta yi magana ta ce, "Tana nan a gidan, na san ku maza kunya ce ba kunya ce da ku ba, da kun tashi aure auren za ku yi." A'a anti, a'a antina, ai aure ba batun kunya, kuma kin san Amina ba ta da matsala a wannan fannin. Ba anti ba, cewa zaki mama Habib. Cewa zaki mama Habib ya faɗa a ɗan hasale. Kai gwamda dai da ka kalli Sajida ka ce mata anti, ko kunya baka ji ba? Dariya Yusuf ya kafin ya ce, "To banda abinka yaya, ai ko Yusra yanzu anti zan dinga kiranta, bare kuma Sajida da take matar babban yaya. Inda so ka kira ni da baba malam karewar yaya, kaga ba na son iskanci malam, ka bar wannan shirmen naka. Ita wannan yarinyar duka nawa nawa take da zaka kama faɗar irin waɗannan maganganun a gabanta? So kake ta raina mutane ko kawai dududu mai Khadija ta sani cikin week ɗin nan za su fara zuwa SSCE, za su je su zana, amma kake wani maganar aure a gaban? Haba malam, ai sai ka ja ta raina mutane. Duk abun nan da ake yi sai ka rantse da Allah Dije ba ta gurin, tana zaune abinta, ta ɗauki lemun tana sha. Jin sun ɗan yi shiru da diraman tasu yasa ta tunawa da wayarta da daɗi ya siya mata, wadda ita ta so ta ɗauka ranar da za ta tafi gidan Yusuf, bata samu dama ba, don haka tana tunawa ta miƙe don shiga ciki. Ta fara tafiya ta tsinka muryar Yusuf ya ce, "Kayan ki fa princess." Ba tare da ta daina tafiyar ba kuma bata juyo ba ta ce, "Biyo ni da su please." Ta shiga ciki abinta. "Girman ki ya wuce haka," ya faɗa yana mai ƙoƙarin barin gurin. Suka haɗa ido da nasa da ke ta masa ruwan harara. "Au, to yaya, laifin mai kuma nai ake min wannan harara haka? Baka kira na da abin da ya fi yaya? Ka wani tsaya kana ta wani sakin magana gaban yarinya, salon ka sa ta raina mutane. Banda abinka me abin reni a ciki? Ai gara ai komai a gaban ku a matsayin ku na manyan yayye. Ni fa in ka ce yayan nan ji nake kamar in kurma iyo wallahi, in ba iskanci ba. Ina ni ina kai, banda ma zamani da ruwan abota da shekaru. In banda ma zamani ba ruwan abota da shekaru, ai da sai in ce kai sai dai kai abota da kanin daɗi. Ai ba komai, ko ma dai sa'an daɗi ne, soyayya ba ta tsufa. Don haka bari ku ga in tashi na bita, kada ran ‘yan mata ya ɓaci." Yana gama faɗar haka ya juya ya nufi motar, ya buɗe ya fito da ledar ya nufi fat ɗin Habib. Da mugun sauri Habib ya sha gaban shi ya ce, "Ina za ka malam? Kaji kaji ka yaya da wata tambaya gurin princess mana in kai mata kayanta. Haka kawai zan bar ka ka shiga ciki ka same ta a matsayina na wadda ba a matsayinta na wadda ba muharraman ka ba?" Kallonsa Yusuf ya shiga yi yana murmushi kafin ya ce, "Haba yaya, kamar baka san halin, amma wannan wani irin magana kake yi? Na ga fa tun kafin a yi nisa ka fara adawa. Anya kuwa za ka iya min jagora gurin daɗi?" Habib da inda akwai kalmar da take ƙona masa rai to bata wuce ya ce masa yayan nan ba. Don haka cikin haɗe rai ya ce, "In kana iyawa ka kawo in shigar mata da shi, kai kuma ka koma gida maza, su Hajiya na jiran ka, ka san dai abin da zai biyo baya in ka daɗe." Au, ni wallahi ka ma tuna min wace hajiya kuma, ai kai wannan matsalar ta kau. Akwai labari sai mun zauna, yanzu dai bari mu yi sallama da princess tukunna.
Sauran bayani gobe zan same ka a ofis. Sallama da wa? Ai wallahi in kaga ka ƙara ganinta to ba yau ba, sai wani lokacin. Kuma dan na lura da kai nema kake yi ka hargitsa mata ƙwaƙwalwa ka hana ta karatu. Ƙememe ya hana Yusuf shiga gidan, inda ƙarshe ya bashi kayan ya yi musu sallama, wadda matan ne kawai suka amsa masa, amma mazan banza suka mishi. Ya shiga motar shi yana murmushi ya bar gidan. Nasir da sai yanzu ya lura da kallon da Yusra ke yi masa ya ce, ke kuma me kike tsare ni da ido kamar wadda ta warke daga cutar makanta? Ya ja tsaki ya faɗin su cike da mamakinsa, ta mara mishi baya. Haka ma Sajida da tun da abin mijinta ke tana kallo har yadda ya karɓi kayan, ko kafin ta iso inda yake har ya shige ciki, ita ma ta mara masa baya. Yana shiga iske Dije zaune tana daddanna waya cike da ɓacin rai ya ce, ke uban waye baki waya? Ɗagowa ta yi ta dube shi a hankali ta mayar da kanta ga abin da take a waya ta ce mishi, to dai yaya, a dinga saita harshe in an tashi tambaya, dan ka san ni ba amsa nake bayarwa daidai da yadda aka tambaye ni. Yana shirin yin magana Sajida ta shigo ta kafe su da ido, kallon da take mishi ya ƙara tunzura shi ya ce, wato Yusuf ne ya saya miki waya ko? Ke har kin kai namiji ya baki abu ki karɓa, ko nawa kike duka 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 da zaki riƙe waya? Yanzu duk iskancin da kike yi ina ƙyale ki ne ba dan ina jin tsoron ki ba, sai dan gani nake yi wannan jikin naki idan na tashi dukan ki babballa ki kawai zan yi, dan haka ki miko min wayar nan in mayar masa da abarsa tun kafin ranki ya ɓaci. Ko kallonsa bata yi ba ta shiga kallon wayar da ta yi dialing har aka yi picking kafin cikin sanyin murya ta furta, barka da wannan lokaci my daddy. Shiru ta ɗan yi alamun ana magana daga baya ɗaya ɓangaren. Murmushi ta saki kafin ta ce kowa lafiya, shine ma ya ce yana son magana da kai. Tana faɗar haka ta miƙa masa wayar. Cikin ɓacin rai ya ce uban waye? Ubanka ne. Ya ji an faɗa daga cikin wayar take ya ɗauki muryar cikin rawar hannu ya karɓa kafin cikin girmama ya shiga gaida daɗin. Na ji kana tambayar uban waye, shine na ce ubanka ne. Yanzu ka gane ai ko? Na ce ubanka ne. Ka gane ai yanzu kan ko? Ko har yanzu ba gane ban ƙara gaya ma ubanka ne. A'a wallahi daɗi ba haka ba ne, ina tambayar wanda ya saya mata waya ne to shine. Ai duk ana nan dai dan ni na saya mata. Wallahi Habib ka sake na ji wani abu mara daɗi ya faru game da zaman yarinyar nan a gidan nan, sai na saba maka. Da har na ji daɗi ganin yadda kuke kula da har na ji daɗi ganin yadda kuke kula da ita, amma yanzu na lura tun da mahaifiyarku ta fara kawo min ƙorafe-ƙorafe, na san sai ta zuga ku kun yi abin da bai dace ba. To wallahi ku kiyaye ni wannan ƙaran daga ku har ita, wannan karon wallahi sai na muku hukunci matuƙar kuka mata wani abu. Insha Allah daɗi ba abin da zai faru, Allah ya sa, Allah kuma ya muku albarka, amin. Ina ita Khadijan? Wallahi wulla mata wayan yayi kan cinyarta ta karɓa, inda ta sa wayar a kunne suka gama da daɗi sannan ta kashe. Hararar ta Habibu ya kafin ya jefa mata ledar gurin Yusuf ya ce ga kayan duk da kika roƙe shi nan kwaɗayayya. Kallon ledar ta yi kafin ta miƙe ta shiga tattara abin da ya zubo cike da rashin damuwa da maganar shi kafin ta tattara ta ɗauka sannan ta ce ai kai ma yaya ka san ba halina ba ne roƙo, don haka ka daure ka dinga min shaidar ƙwarai. Ni kun ga na yi nan in je in yi waya da my choice. Tana faɗa ta juya abin da ta bar shi da sakin baki. My choice, ya maimaita kalmar. Sajida ce ta nufe, ban gane nufinka ba Habib, na ga duk ka wani hargitse. Ba dole na hargitse ba, kina jin abun da ɗan iskan can ke cewa, to sai me? Ni ban ga wani abu a maganar da yayi ba. In yarinyar ta ga tana son shi ba shikenan ba. Baka ji ya ce matar shi bata da matsala ba? Ashe ke ma baki da hankali. Yarinya karama kamar Khadija za a yi wa aure, duka duka nawa take? Eh lallai fa karamar yarinya, amma ai duk ga kayan more mace nan a tattare da ita. Kuma nawa aka yi wa auren da ba su kai ta ba ma, kuma suka zauna har suka aihu, ballantana ita. Ka duba abu kai. Ai shi yasa kuwa suke gamuwa da yoyon fitsari. Kin gani ban san shashanci, ki ƙyale ni kawai, dan na lura ke ma jirgi ɗaya ya kwaso ku ke da shi Yusuf ɗin. Yana faɗar haka ya shige ɗakin. Bam ya bugo ƙofar. Yayin da ta zauna sharaf kan kujera ta shiga tunani, to me hakan ke nufi? Wata zuciya ta saka mata mugun tunani, wata kuma ta bata mai kyau. Daga ƙarshe dai ta ce kai gaskiyar shi fa, duka duka nawa yarinyar take da har zai kai batun aure ko soyayya?
Bare ma na san Habib ɗin baya da wannan tunanin da nake yi, bari in ji in rarrashi abuna, ta faɗa tana mai miƙewa ta shiga ɗaki. Sannu a hankali rayuwa ke tafiya yayin da su DJ suka zana jarabawarsu cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Zamanta gidan su Habib kadaran kadahan babu wata sakin fuska gurin Sajida da shi kanshi mai gidan, har gara Nasir ma, amma ko ita Yusra wani lokacin cin magani take, yayin da ita ko DJ bata ko kula da yadda take wa mata iyakar in ta iske Nasir a gida su yi ta hirarsu inda za ta yi ta tsokana tana ba shi labarin ƙauye yana dariya, abun har mamaki yake ba ta yadda ya canza mata lokaci ɗaya. Yau ma ta fito kenan da niyyar komawa fat ɗin su Habib ɗin, inda ta jima gurin su Yusra suna hira ba laifi. Yau ita ma Yusran ta saki jiki da ita sun yi ɗan hira. Tana shiga falo ta ji hayaniya inda ta shiga da sallama, duka juyowa suka yi suka beta da wani kallon rainin hankali kafin suka kwashe da dariya. Ganin yadda suka mata yasa ta yi niyyar shigewa, amma sai ta tsinkayo muryar wata na cewa, a lalle su anti kun iya kiwo, ji yadda kashi ya fara tofin tsoka, an sha jarmiya, an nuna, an yi jajir, an baro su inna a ƙauye, yanzu haka ma an manta da su, sai irin haka ta faru a kira sunansu ake tunawa da su. Dukkansu suka sa shewa tare da faɗin gaskiyarki kuwa Kausar, faɗa mata dai an zo zaman tsegumi sai tsula tsiya ake, wallahi ne anti da a ce kin faɗa min tun da wuri da tuni na yi miki maganin wannan matsalar. Sajida da sai yanzu ta tanka ta ce, ku bar ni dan Allah, ni da abin da ke damuna, ku je can ku karata, ta faɗa tare da miƙewa ta yi cikin ɗakinta. Oke, kin ga ko na faɗa muku har da laifin anti, jifa yadda ta yi, ba dole yarinya ta raina ta ba, wallahi yau sai mun gyara miki zama ke, sai ma kin bar gidan nan don uwarki, zo nan. DJ da ta zuba musu ido ta tsaya tana nazarin ta inda za ta fara ba, bata ma gama tunani ba ta ji an jawo ta ƙi har an dogarar da ita, zauna don uwarki yau wallahi sai kin san ba ma da mutunci shegiya. Ƙuridi zai ta yi musu da ido ɗaya bayan ɗaya kafin ta ce, to wai ku in tambaye kuma me kuke shirin yi mini ne, ko kuma me ne muku? Au, tambaya ma kike? Kin ga Mimi kawai kaddamar mata sai ta fahimta. Dariya da ta fara yi har da riƙe ciki, ganin hakan ya sanya dukansu suka bi ta da kallo, inda Kausar da yake ita ce karama ta ce, kutumelesi, au dariya ma kike yi? A fusake ta yo kan DJ ta shigo kai mata duka, duk da DJ na jin dukan amma dariya kawai take. Ganin hakan ya sa Kausar dakatawa ta kalli Mimi ta ce, anya ko yarinyar nan na da lafiya kuwa? Ci gaba, ci gaba mana, ko kin gaji, cewar DJ da har yanzu dariya take. Ki ci gaba na ce, ko dai kin gaji? Au, wato ma baki da ku ba, shi yasa kike cewa a ci gaba, cewar Kausar da ta sa da ta taso nan da nan ta yi kan DJ ta shiga ɗillilikar mata ita ma da duka. Duk da DJ na jin zafin dukan iya ji, amma taurin zuciya yasa banda dariya ba abin da take. Ganin hakan yasa suka dakatawa suna kallon ta tare da mayar da numfashi dan abinka da jinin hutu har sun gaji. Ita ko DJ har ga Allah jikinta ya amshi duka, duk sakonnin da suka aikata mata ta ji shi a jikinta. Ganin duk sun gaji sun tsaya yasa ta cewa, Badar, har kun gaji da yaƙin sunkurun ba? Ba dai har kun gaji da yaƙin sunkurun ba, to ya kamata a ce ku ci gaba. Ai bakinki bai mutu ba kenan, to bari ki gani. In sa na hannun mu ci uwarki a zuwa tattara ki a mayar da ke ƙauye a wulbaro. A'a, kin ga dakata, cewar DJ, na ga abun naku zalunci ya shigo ciki. Abun taron dangi ne ni da gidan ɗan uwana, amma an kafa min kahon zuƙa kawai saboda na zo na zauna kamar akan uwar wani nake zaune. Ke dan uwarki mu zaki zaga? Ni dai ba na son shari, baki ji na zage ku ba, amma in kun ce hakan to na faɗa, na faɗa ɗin. Ta ƙarasa maganar ne tana murguɗa baki tare da gyara tsayuwarta ta riƙe tana yatsuna fuska don wallahi fa taku a ranta ta ce shegu a haka kamar ba sa da ƙwari, ashe nama ya ratsa su. Don duk yadda na gansu nan ban yi tunanin haka ba, amma gashi suna shirin halaka ne. Ai na fuskanci sai mun dirje bakin yarinya nan yadda ba za ta samu bakin rashin kunyan nan ba.
Rufa mana ƙofa mu lakaɗa shegiya yadda bata da maceci. Da sauri Mimi ta nufo ƙofa, ta sa mata ke ta zare ta taho da shi a hannunta. Kin ga Kausar, rufe anti a waje, dan na lura ita ma ba za ta bar mu mu yadda muke so ba, tana iya hana mu maganin wannan shegiyar. Dije da ke tsaye ta ga Kausar ta nufi ɗakin Sajida, sai da ta zura kai ta shiga ciki ta ga Sajidar bata nan, da alama tana toilet. Dan ta ji ƙarar ruwa, ai kuwa ta zaro kiɗin ta fito da shi ta waje. Ta rufe ta dawo falo. A take zuciyar Dije ta shiga lugude, a ranta ta ce, kin ga Dije, ko ba komai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, kuma waɗannan kitika kitikan da suka ƙoshi da madara ga sunan kamar shanu, ki lallaɓa ki tsere, ai kuma sun rufe ƙofa, to ya kenan? Lura da suka yi Dije kamar ta tsorata yasa su ƙara kaimin nufota tare da narka mata na maguzawan, wato ashar. Dagewa Dije ta yi, amma jikinta da zuciyarta kamar sa faɗo ƙasa dan rawa. Ko kafin Mimi ta ƙaraso ta ce mata, kin ga malama, dakata, ni fa ba korarriyar ciyawar da kika saba ci ba ce. Na ga kin nufo ni gadan-gadan kina tanɗe baki, dabbar mayu. To ni ba koriyar ciyawar da kika saba ci ba ne, ballantana ki ci. Ai bata ƙara saba da ta saukar wani shu'umin marin da ta rasa daga ina ya zo. Bata gama tantancewa ba ta fulaninta ta motsa, jin ana neman sa ta jinyar dole, ai kuwa ta yi kan Mimi a sukwane. Cikin sa'a kuwa ta dami ta samu gashin kanta ta damƙa, da yake kalba ce aka yi mata da attack, iya ƙarfinta ta riƙe tare da jizgawa. Wata ƙara Mimi ta sake wadda ta sa su Kausar nufo Dije da dukan ƙarfinta. Dukan da Mimi da kanta ya dake ƙaramin center table ɗin da ke gurin, aikuwa take kai ya fashe. Ganin jini ya sa ta sake wata ƙara a karo na biyu. Kausar na ganin haka ta yo jikin Dije, yayin da Humaira ta yi gurin Mimi da ta ɓare baki tana kuka tare da shafo jinin a hannunta, wanda wannan shine karo na farko a rayuwar da taɓa ganin jini ya fita jikinta. Tattaro dukkanin ƙarfinta ta yi, ita ma suka kace mai aikuwa nan Dije ta nuna ita rainon ƙauye ce, don kuwa tuni ta samu lagon Kausar. Kasancewar ita ba su saba da irin waɗannan wahalhalun ba, da iyakar ƙarfinta Dije ta kama nonuwan Kausar ta murɗe, ita ma ƙarar da ta yi nan ta shiga neman hanyar ƙwatar kanta. Amma ina, Dije dan mugunta har da cije leɓe take don jin Kausar ta yi Dije na shirin kashe ta, kuma ba mafita ya sa ta gartsawa Dije cizo a hannu. Ai kuwa jin zafin cizon ya sa Dije ƙara himma, ba ta san lokacin da ta gora kan Kausar da plasma ɗin da ke manne a jikin TV ba. Ai bai jima ba ka ji ya kwaras kwas kwas kwaras ta sha ƙosa ya tsage. Nan fa ihu ya haɗu biyu, ita kanta Dijen da ba damar kuka ne ta yi ba, amma fa ta sha jinin jiki. Duk da sun buɗe baki suna ihu, Humaira da ta ga abun ya faru, waɗanda suka fito tsageranci, ai take jikinta ya hau ɓari, don dama duk burga ce sun fita quality. Ita ce dai mai burga, amma ba ita ce ke faɗa ba, su ke yin faɗa. To yaya su da suke burga, su da suke da ƙarfin an musu hukunci, to ya ita kuma? Sai yanzu hankalinta ya kai ga bugun ƙofar da ake hagu da dama, ma'ana ɗakin Sajida da kuma ƙofar falo. Duk da ta rufe ta rasa inda za ta nufa, ga ihun waɗannan na kwance, ita kuma Dije ta yi mata zuru, masifa na cinta, jira take ta samu nama kawai ta ci. Yanayin ta ya ƙara tsorata Humaira, duk da ta bi ta ruɗe, aiko nan ta fara ƙoƙarin guduwa. Dije ta rufa mata baya tana faɗin, ai ba inda zaki don uwarki, yau ko ni ko ku, ba dai kun ce sai an yi yaƙin Badar yau ba? To gani nan, gani nan, gani nan ga ku, mun ga ƙarshen shi, mu ga wake da nasara. Nan ta yi cikinta da himma. Ganin hakan ya sa Humaira ɗaukar duk wani abu da ta gani ta jefa wa Dije, ita kuma tana gocewa wani ya je ya samu firen ɗin da ke manne a falon, sai dai ka jiras sun sheko ƙasa. Ai to ai sai ka faɗa min. Ai to sai ku faɗa min, zakka kuke son ku fitar, shi yasa za ku yi mana ɓarna a gidan, duk da ban san nawa kake fasawa ba, yayana ya siya ko kuwa an kawo ‘yar uwarku da shi, to bari na taya ku. Nan fa ta ɗauki wasu abu kulas ɗin da ke kai Sai da ta dinga saita Humaira da su tana jifan da ai kuwa kanka ce mai falo ya kaca mai da yi kas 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 kas, ko ina duk abu na fasawa an fasa. Cikin zafin rai ta yo cikin Dije bisa ga shawarcin zuciyarta da ta bata akan cewa ta ci gaba. Uban Dije kawai yadda take langwabe-langwaben nan, su masu kausar rashin zuciya ne yasa haka. Ai kuwa tana zuwa Dije ta yi mata na 'yan wrestling, ta kai mata wani wawan naushi, amma fa ba da hannu ba, da ludayin miyar da yake kan Humaira bata lura da shi ba, ba shiri baki ya tatsuwa. Ai kuwa nan Dije bata bata wani damar kuka ba saboda mugunta. Duk inda ta san saitin kashi ne sai da ta buga har da goshi, duk inda ta buga ta buge ta da shi sai da ta ji ya ce kwal. Ai kuwa sai ta saki dariya saboda zalunci, gwiwarta sai da ta bata kwal. Ai kuwa Humaira ta buɗe dukkan muryarta tana ihu tana kira, wayyo anti ki zo ki taimake mu, wai ba kwa da imani ne, ba mai taimakon mu a hannunki, kin fi yan Boko Haram rashin imani. To faɗa, tana faɗa tana mai ƙara rushewa da kuka. Ita ko Dije dariya ta shiga tana faɗin, mu je zuwa, mu je zuwa mana, ai dan halaka fasa yanzu aka fara, ni Yasin ko rabin gajiya ban tashi yi ba, kawai mu ci gaba da kaftawa. Yau na yi muku alkawarin sai kun ga kalar mazgar da ba ku taɓa gani ba. Sajida da hankalinta ke mugun tashi ta kira Habib, ya ce mata yana kan hanya, amma shiru gashi sai ihun yan uwanta take jiyowa, wanda take addar Allah ya sa yarinyar ba da mutanenta ta haɗa su ba, su suke caskala su, don ta san ita da an taɓa ta sai sun kawo ziyara. Ita fargabarta ma abun da ya tsaya iya waɗanda suka jawo, kar su ce a gidan za su kwana, yau an taɓa musu hantar su. Layin Habib ta kuma kira, nan ya shaida mata gashi nan shi da Nasir sun kusa zuwa. Tunawa ta yi da spaya ke da ke cikin lokata, nan ta shiga dubawa ta ɗauko na ɗakinta ta buɗe, amma sai me, sam ta kasa fitowa illa zero kai da ta yi kaɗan ba tare da sun lura ba. Nan ta hango su kwance suna ta waiwaye tare da reto da jiki kamar suna taka rawa makarantar allo. Ga Dije nan kamar uwarsu ta sa su sun kama bakinsu da hannunsu, amma fuskar nan tasu a kwaɓe suna ta ɗigar hawayen azaba. Jin ana buga ƙofar ne ya sa sosai ya sa Sajida fitowa da ƙyar ta nufo ƙofar kamar ta tashi sama don ƙyar ma Dije an ankare da ita, don ita masifar yarinyar tsoro yake bata. Dije ko tana lura da ita ta share ta, don ita kanta ta matsu a zo a raba ta da waɗannan ƙartin banzan, a cewar da ba ta ga amfanin su ba, inda ita ce kamar su ai aikin soja za ta shiga don jikinsu kalar wannan aikin ne, amma sai gashi ta ga alamar ko aikin ofis ma ba yinsa suke ba, ballantana na soja. Ko da ta karasa ta buɗe ƙofar ta ga baki, ta karasa ta buɗe ƙofar ta ga babu ki jiki, dole ba yadda za ta yi ta juyo falon kamar ta san yadda aka yi. Nan ta shiga duba kan kujera, ko kala bata ce ba kamar munafuka. Sim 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 ta gan shi ta ɗauka ta buɗe ƙofar. Su uku ne tsaye, Habib, Nasir da Yusra, sai Musa da ke tsaye daga can bayan su, wanda da za a ce ar yanzu zai sheka don ya ƙudurta a ransa ba zai kuma shiga gidan nan ba matuƙar ya ji ana sautin neman taimako. Da sauri suka shigo inda suka jiyo cirko-cirko, ganin su Mimi zaune suna reto da kawuna, ga ciwuka ga falo da ya haɗu ya haɗe, wadda ita kanta Sajida sai yanzu ta lura da ɓarnar da aka yi mata. Ya Allah, Habib ya faɗa kafin ya kalle su cikin ɓacin rai ya ce, kalli ubanmu ya faru. Kai, uban me ya faru haka? Na gan ku kamar kun yi accident. Dubi yadda kuka mayar min gida tamkar na mahaukata. Anya kuna da hankali kuwa? Sai yanzu suka farga da shigowarsu, ai kuwa da sauri suka rarraba suka buɗe baki cikin kuka. Kausa ta ce, wallahi yaya ku gaggauta fita da wannan yarinya a gidan nan, don wallahi ba ta da hankali, wallahi baƙaƙen aljanu gare ta da alama, sannan suna sata wuka, wallahi yaya za ta iya kashe ku wata rana. Cikin rawar murya ya ta ce, to ku wani tsautsayi ne ya kai ku faɗa da ita? Kuma ke anti Sajida, ai laifinki ne, me yasa baki sanar da su faɗa da aljani ba daɗe ba? Cikin ɓacin rai ta ce, su ba sa da hankali, ai da ka fara faɗa ka kalli fuskar wanda kake, kamun ka fara faɗa ya kamata kalli fuskar wanda kake.
In ka kalli fuskar wanda kake faɗan da shi zaka sani in mutum ne in ma aljani ne. Kuma na ce musu ba ruwana suka ƙi ji, gashi ba su ji ba kuma sun ja ma kansu. Ai yanzu gashi dai duk su ne da jini, ganin yadda suke yanzu sai an musu ƙarin jini. Kallafa dan Allah kalla, to ku me ya kai ku taɓa transformer ana ruwan sama, cewar Nasir. Wallahi kaddara, ka san an ce mai rabon shan duka baya jin kwaba, baya jin kwaba kwaba. Ni babban takaici na ji yadda aka sauyin halittata, duk da ban kalli madubi ba, amma da na shafa goshina wallahi na ji kamar ma ba fuskata ba, dan sai na ji kamar ta canja. Wallahi in kin ce dila kin yi wa kanki zaɓe mai kyau, baki ga yadda kika koma ba, sai ka ce fukar ba haƙuwar baƙar raƙuma, cewar Nasir da ya faɗa yana dariya, yana ƙunshe dariyarsa. Kai ba dole, bari in huta. Wayyo ni na shiga uku, wayyo Allah, yanzu ni dan bana da gata, babu wanda ya duba yadda nake, ba wanda ya saurare ni, sai ƴan uwanku kuke ta cewa DJ da ta ɗora hannu a ka ta baje baki tana iyo, wadda ihun ta yi daidai da shigowar mami, wadda ta shigo a sukwane jin ihun sakamakon kiranta da Yusra ta yi a waya cikin tashin hankali lokaci da ba su san abin da ke faruwa ba sai ihu da suka ji. Sororo mami ta yi ganin su a haka cike da mamaki ta ce, me zan gani haka? Yan fashi ne suka zo gidan ko kuwa? Sun buɗe baki da niyyar yin magana, nasu ya carabe ce, wallahi mami waɗannan ƙwarin da suka yi wannan ɓarnan sun fi ‘yan fashi iya ta'addanci. Ƙwari kuma? Kamar ya? Ta tambaya a mamakance. Shi ko nasu ya faɗi hakan ne domin gudun kar ya faɗi gaskiyar abin da ya faru mami ta ɗau zafi ta yi wa DJ wani abu ko ta sa su yi mata abin ya ƙare a kansu. Don haka ya yi wa kowa alama da yake kowa ya san karon. Ai sai suka ɗau haske har da su kansu sababbin zubin, wato su Kausar da suka zo a farko. Na ce wani irin ƙwari kuma? Au, ba fa su nake nufi ba mami, gaskiya dai in faɗa miki, wato dai mu yanzu muka shigo, amma a tambayi matar yaya dan ita ta kira mu. Juyawa ta yi ga Sajida ta ce, ke me ya faru haka a gidan? To mami ni ma dai ban sani ba, dan bacci nake fitowa ta kenan na ga haka na kira Habib, amma kya iya tambayar Yusra dan na ga kamar ta san me yake faruwa. Wallahi ban sani ba, Yusra ta faɗa da sauri, ni ma ihu kawai na ji shine na kira ki wai dan ki zo ki gani, amma ai ga waɗanda abun ya faru a kansu ba su yi bacci ba, za su yi bayani mu je. A'a, wai wannan wani irin abu ne haka? Kun ga ku faɗa min me ke faruwa da ku, na gan ku jina-jina kamar waɗanda suka yi arba da 'yan ta'adda. Kallon kallo suka shiga yi ganin duk mutanen gidan sun saƙaya magana yasa suka fahimci ba banza ba, don duk irin fitina da masifar Sajida suka ga ta noke ta ƙara suma sam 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 abun ya ba su mamaki abun yin. Don haka Humaira da ta fi shan wuya don tana jin yadda goshinta ya yi tsini ta ce, to mu dai muna iya cewa wannan abun kaddara ce kuma babu wanda ya wuce ta, don haka sai dai mu ce a yi shiru kawai a bar tone-tone, ko ba haka ba mami? Gyaɗa kai suka shiga yi suna faɗin ƙwarai kuwa a bar magana don yin ta ma bai da amfani, mu dai a kai mu asibiti a ba mu gado mu samu hutu, ya fi wannan tsayawa jin ba'asin. Mami sakin baki ta yi tana kallon da jin ikon Allah kafin daga baya ta waiga inda Dije take ganin yadda ita ma take a ɗan galabaice, ga kuma shatin yatsun marin da Mimi ta yi mata. Da farko ya sa ta kau da zargin da ke ranta, don haka ta galla mata rara tare da magana cikin tsawa ta ce, ke munafuka, faɗa min abin da ya faru don na san ko me kina da masaniya, ko in ce ke ce mafari. Sai yanzu ta ɗago ta kalli Mami kafin ta dubi kowa da ido ɗaya bayan ɗaya, don tun ihun da ta yi na farko da daga baya ta yi gum bata ƙara magana ba sai yanzu, amma duk tana jin su kallon kowa ta ci gaba da yi kafin ta ce in faɗa. Gyaɗa kai kowa ya shiga yi a gurin lamarin da ɗaya bayan da ya ba wa mami mamaki kenan. Ki faɗi mai don uwarki, sai kin tambaye su ma za ki faɗa mu saboda kin raina ni kamar yadda kike raina uwarki Saude da Yunusa ko ina sai kun nuna halin dabbobi na ƙauyenci da rashin tarbiyya a gurin nan. Waye sa'anki da har zaki tsaya tambayar wai ki faɗa ko kar ki faɗa? Sai sun baki dama kenan.
Ni da nake uwarsu na tambaya, ban isa ki faɗa min ba har sai kin tambaya? Ban isa ki gaya min kai tsaye ba? Yi haƙuri mami, ba haka ba ne, na gane ba sa son a faɗe ne shi yasa, amma tun da ke kin ce in faɗa miki a matsayin ki na mami, to zan faɗa. Wai ki faɗi me? Cewar Habib da tun da aka fara magana sai yanzu ya tanka ya ce, to wai me amfanin faɗar ne? Faɗar ba zai daɗa jawo wata asarar ne. Ji yadda aka mayar min gida, mu ba ma buƙatar jin komai, kawai a bar magana. To ni ina buƙatar na ji don gidanku, cewar mami cikin haɗe rai. Ta kalli Dije ta ce, ke faɗa min abin da ya faru. Tiryan tiryan Dije ta shigo ta rantaɗo mata bayani daga farkon abun har ƙarshe. Sallati mami ta saka kafin ta shiga masifa. Ku dai wallahi kun bani kunya dukan ku, dube ku ku uku, amma a ce kun tsaya wannan tsinken yarinyar ta yi muku wannan abun. Wallahi mami, wannan jikin nata duk da kike gani a bushe, allura ce da dafinta akwai zafi, sai ta soke ki zaki gane, amma yanzu duk bayanin da zan yi miki ba za ki gane ba, cewar Yusra. O ni Karima, yau ma me zan gani? Wai sakaci na ne ya jawo haka ko me? A ce dangin miji, dangin miji ma guda ɗaya tak ta zo ta addabi zuriyata. Yanzu dube ku kitika kitika da ku kamar shanu, amma wai yarinya ɗaya ta gagare ku. Ku ci ubanta, ku aika min da ita in tura wa iyayenta a wuce da ita garin, amma kuka tsaya munafunta ta. Na tambaye ku kun tsaya mutsu mutsu, ko kunya ba ku ji ba. To yau za a yi ta ta ƙare don ubanta, gidana za ta koma da zama don ban ga dalilin zaman nata a nan ba. Ni mu je ta yi min duk iskancin da ta gani. Ko kuma 'yan kayan haushi sai ku kira iyayenku su zo su kwashe ku, dan dai wallahi kun ji kunya. Duk faɗan da mami ke yi suna ji sun yi muƙus, suna ji ta ambaci kalmar barin Dije gidan, kowa ya sauke ajiyar zuciya. Dije ta ɗago ta kalle su, babu alamun damuwa tare da ita, ta ce, please yaya, ku bani magani, jikina ciwo yake, wallahi na so in samu hutu, amma na ji mami ta ce za mu tafi, to amma ba damuwa, ta yi gaba, in ya so in an yi min treatment sai in bi ta kawai. Haba ke kuwa kamar wadda ta sami karaya, ai yanzu asibiti za mu wuce a gama miki komai sai ku wuce gida daga can. Tashi maza ki haɗo kayanki, wallahi baki isa ki hana min yara kwanciyar hankali ba. Kallon Dije ta yi ta saki murmushi a ranta ce, mami kenan. Zagin uwata da kike yi ba a banza ba, shi yasa zan bi ki in rama mata ta hanyar mafi sauƙi, amma tunda kika nuna ba kya so in zauna gidan 'ya'yanki, wallahi sai na dawo. In kin ga na bar gidan to aure ne, amma a zahiri sai ta marerece fuska ta ce, wallahi ba zan iya haɗa kayan nan ba, mu je kawai na dawo daga baya in ɗiba. Ga mamaki sai gani ta yi su da Sajida an kasa tsere wajen shiga ɗakin da take zuwa can, sai ga su da jakankuna niki-niki suna nishi. Mazan suka karɓe su. Nasir ne ya ce, kin tabbata komai kun ɗauko? Eh, mun haɗo komai da komai, amma ban sani ko akwai wani abun ba, tunda kaga ba gidanmu ba ne. Anti Sajida, ai komai mun ɗauko ko ba mu bar komai ba, insha Allah ina gaba abun da muka manta. Har tole kun shiga kun ɗauko mata brush ɗinta, cewar Habib. Ai ba abun da muka bar mata ba, abun da ba mu haɗa mata ba. A ke dai sa ba na ji kiran nan kin ce Khadija ta bar ɗan kwalin ta falo ba, to an ɗauko shi? A'a, yana can. To maza je ki ɗauko mata. Ta haɗa da gudu ta fita kamar wadda ta je ta zama jirgi. Sai ga ta ta dawo tana haƙe. Ai kuwa Dije dariya ta shiga yi ganin duk wani abu da suka san nata ne an ɗauko shi. Buɗe baki ta yi ta ce, ruwa zan sha. Ai da sauri Habib ya ce, ku kawo mata ruwa mana. Ga mamakinta Dije sai ga Sajida da goran ruwa har guda uku ta miƙa mata, gashi ki sha wannan, ta yi guzuri. Karɓa ta yi ta yi murmushi ta ce, na gode. Sai ku tashi mu tafi, ai daga asibitin mu wuce. Haka kuwa aka yi, duk suka ɗunguma zuwa asibitin su Habib, inda duk sai da suka sha alluran tetanus da drip kiriki suka ƙi faɗi a gida, inda aka yi wa Dije allura ita ma dan bata ji ciwo ba, sai dai samun jiki da ta yi. Mami ce ke da bala'i.
Tana ta bala'i, tana ta bala'i, ta tunkuɗo ƙeyar Dije tana ta kumfar baki, inda Dije ta kalli Habib cikin marairaita fuska ta ce, "Gaskiya yaya, zan yi missing ɗinku." Kusan haɗa baki suka yi tare da faɗin, "Mu ma haka. To ko in fasa tafiyar ne? Manage please." Gaba ɗaya abubuwan ne ya kasance haka, kun ji?
To, wannan kenan. Allah Ubangiji ya bani iko na dawo. To, tabbas an ce mai haƙuri shi ke da riba. Masu min saƙon ban haƙuri tare da kira na su kwantar min da hankali domin in ci gaba da labarin, duk da dariyan da ya hana ni komai, to na ji zan ci gaba. Da fara'a ta karasa inda Nasir ke zaune, wanda tun kafin ta karaso ya shiga sakar mata murmushi da ya bata mamaki, domin dai ta san wannan murmushin na murnar ta bar gidansu ne, ba wai na farin cikin haka ba. Tana zuwa ta shiga gaishe shi, inda ya amsa tare da faɗin, Ina taya kanwata murnar kammala karatunta matakin farko." "Na gode yaya na," ta faɗa tare da cewa, "Ina son Anti Sira, ina mata fatan alkhairi. Tana lafiya?" "Lafiya kalau," ta ce, "A gaishe ki, tana miki murna." "Na gode sosai, ina amsawa." Shiru yayi kafin daga baya ce, "Ashe dai kanwar tamu tana da ƙoƙari. Haka kika ce za a je da ke ase." A lallai Bintu, ki ce a ankare kike. Tab lallai. To ai ni na tunanin a nan muke. Ba mu kawo nan ba. To yanzu na ankara dai ba mu kawo nan ba. To amma ina ga page din ne wataƙila akwai matsala. Ok, 31 to 33. Shikenan, gaskiya page ɗaya babu shi. Saboda haka mu ce kawai. To menene ma? Abu da shirmenta za ta je ta takawa kawai, mu je Bintu. Ai haƙuri da wannan kawai. Tana zuwa ta shiga gaishe shi, inda ya amsa tare da faɗin, "Ina taya kanwata murnan kammala karatunta matakin farko." "Na gode yaya na," ta faɗa tare da cewa, "Ina sa Anti Sura, fatan kana suna lafiya." "Lafiya kalau," ta ce, "A gaishe ki, tana miki murna." "Na gode sosai, ina amsawa." Shiru yayi kafin daga baya ya ce, "Ashe dai kanwata mu tana da ƙoƙari har haka za a je da ke." Murmushi ta yi ba tare da ta ce komai ba, shi ma shirin yayi. Ganin hakan ya sa Dije ta ce bari ta je su yi pic da ƙawayenta da malamai. Nan ta juya ta bar su a gudun, ya bi bayanta da kallo. Yana hango ta cikin ƙawayen nata suna ta picture da kuma malamai. A haka aka gama komai, kowa ya watse, amma daga Nasir har Habib ba wanda ya san ɗan uwansa ya ziyarci gurin. Sai dab da magariba sannan kowa ya watse. Su Dije gidan su Rufai da suka wuce, inda sai da Dije ta yi sallah har da yin wanka kafin ta ci abinci. Sai wajen ƙarfe 8 ta tafi gida da sanda ta shiga cikin sa'a ba kowa a falon. Don haka dare ɗakin su ta wuce, ta ajiye kayan da ta shigo da su. Nan suka ɗan taɓa hira da ta ɗan gaji da yawa, ba daɗewa bacci ya kwashe ta. Sannu sannu su Dije sun ɗan kwana 2 da ƙare makaranta, ana jira result. Sam ta ƙi yadda su haɗu da mami. Abin Dije bata sani ba ko mami na lura da ita, tana ta saƙa da warwara yadda za ta bullo mata ne. Kada ta kaɗa ta ƙauye, kowa ya huta cikin hikima ba tare da daɗi ya gane me aka yi ba. Bikin Rufai da ake shirin yi, duk da kasancewar mahaifin nata ɗan boko, amma baya ba wa 'ya'yansa mata damar karatu gaba da sakandare har sai kin yi aure. Hakan ya sa Rufaida ta fidda miji. An sa rana, suna son junansu, su Dije ne ƙirjin biki. Ana ta rawar kafa da shirye-shiryen abubuwa da za su yi tare da kayan da za su saka, don haka take jiran daɗi ya dawo daga ya bata kuɗi. Yau Friday, Dadi ya shigo gari sai bayan isha'i, yana zaune a falo yana kallon news. Mami na zaune tana masa fira jifi-jifi. Ta yi sallama ta iso falon. Da fara'a daɗi ya amsa tare da faɗin, "A'a, lovely doctor, kina lafiya?" Sai da ta zauna daga gefen kafafunsa kafin ta fara gaishe shi, ya amsa tare da yi mata murna da kuma tambayar ta ya ga ta dawo gida, ko ta gaji da zaman gidan yayan nata ne. Murmushi ta yi ba tare da ta bashi amsa ba, ta sadda kai ƙasa. Mami da idanta kamar zai faɗo saboda harara da take aika mata, amma Dije ta yi kamar ma bata san tana yi ba. Tambayoyi daɗi ya shiga yi mata akan zamanta a gidan yayan nata, inda Dije ta karkace ta dinga antaya masa malamalan ƙarya har da mai fuka-fukai akan wai yadda suke kula da ita. Dadi na ta fara'a da jin daɗi a ran shi don yana son ‘yan uwan shi sosai, amma Hajiya Karima sam ba ta da maraba da duk wanda ya fito daga tsabo tsatson Alhaji daga ƙauye a baya. Ta samu nasara da dama wajen biye-biyen malamai, amma yanzu ta rasa dalili ko ta yi aikin baya yi yadda take so, ko me yasa oho.
Sun jima suna hira, Dije na son sanar da shi tana buƙatar kuɗi, amma tana jin nauyi, don haka take ta nuku-nuku. Yana lura da ita, don haka yake ya ce, "Dakta, ko kina buƙatar wani abu ne?" Sadda kai ta ƙara yi ta ce, "Am, dama bikin Rufai da za a yi saura sati 2 shine za mu yi shirye-shirye." "To ba matsala, gobe sai a baki ki je ki sai abin da kike buƙata ko?" Muryar mami suka je tana faɗin, "A'a, ki ce muna da shagali, ai kada ka damu Alhaji, ba sai ka bata komai ba, wannan aikin ainawa ne, dole in haɗa yata tafi kowa. Akwai wasu kaya da Hajiya Ma'u ta kawo, sai a kai ta ta zaɓa da kanta abubuwan da take da buƙata, sai in bada kuɗi." Cike da jin daɗin maganar ta daɗe ce, "To ni an hutar da ni, an hutar da ni ma kenan, amma na ba da wani abun a rage ai ko?" "A haba Alhaji, ba sai ka ba da komai ba, ni duk zan yi komai, dan yarinyar naka ai yarinyar kirki ce sosai." Dije da tun da mami ta yi magana ta ɗago ta kalle ta, ta fahimci abin da take shirin aikata mata, amma ba damar ta yi magana, haka jiki ba ƙwari ta miƙe ta yi musu sai da safe, yayin da mami ta bi ta da kallo sai kin raina kanki. Shiru shiru har daji ya gama abin da zai ya tafi, Dije bata ji an ƙara mata maganar kuɗi ba, sai bayan ya tafi mami ta kira ta, ta shiga zaginta tare da sanar da ita in dai tana raye to ba za ta ƙara bari ta ci kuɗin daɗi ba, sannan in ta san ko in tana son kanta da arziki ta tattara kayanta ta koma ƙauye, in ba haka ba kuma wallahi za ta raina kanta. Ba ƙaramin damuwa Dije ta shiga ba jin muguntar da mami ta shirya mata, yanzu ina mafita? Ba yadda za a yi. Ta sanar da Rufaida don tana mata ƙoƙari akan komai, yanzu kuma bikinta za a yi, ya kamata ta taka rawar gani, to yanzu ya za ta yi kenan? Tunani ta shiga yi kafin daga baya ta samu mafita, tsalle ta buga tare da faɗin, "Yes, sai ni DJ mai gari. Mai gari nawa, haka nan 'yan garin ma nawa. Haka nan mutanen mu da masoya ma nawa. Mu da masoyan mu ma naki ne ko?" To, Basira da ke zaune tana linƙi kayanta ta ɗago ta kalle ta ce, "Ya dai, lafiyar ki kuwa? Ko sun zo ne in san abin da zan yi domin in kare kaina." Dariya Dije ta yi kafin ta ce, "Ke dai bari kawai, wata tsiya zan tsula wallahi a gidan nan." Sakin baki Basira ta yi kafin ta ce, "Ke Khadija, tsiyar me kuma? Dan Allah kada tarihi ya maimaita kansa, ki haɗa har da ni, dan Allah." Dariya Dije ta yi kafin ta ce, "Wallahi ni har kin tuna min ma, dan san na ma manta da wannan lokacin, dan a cikin shika-shikan ta'addancin da na yi ba na sa wannan a ciki saboda ƙanƙantarsa. Yanzu ke Khadija wanne ne ƙarami? To shi babba ya yake kenan? Ke ki tambaye su ya Habib za su baki labari." Zaro ido ta yi kafin ta ce, "Rufa min asiri, ni dai dan girman Allah ki rufa min asiri kada ki haɗa da ni. Ai ke kada ki damu, ko ina wa kowa wallahi ban da ke antina. Mamana ba dan kin haife ni ba." Ta ƙarasa magana tana dariya. Haka suka dinga hirar su cikin nishaɗi, kwanciyar hankali, amma zuciyar da na can tana saƙa da warwara. Dare yayi don kusan ƙarfe 1 da wani abu ake nema, kasancewar zafi ake sosai. Da AC da ke kunne da fanka, hakan bai hana mami jin zafi ba a cewarta, don haka ta fito falo ta ɗan kishin gida har bacci mai nauyi ya ɗauke ta. DJ da saboda abin da ke ranta baccin ma ya kasa, saboda haka ta fito cikin sanda samsam bata ma lura da mami ba sai da ta ji munshari. Alhamdulillah ta faɗa ranta, inda dare ta nufi ɗakin mami. Kai tsaye ta shiga bincike ko ina, inda tana buɗe wata handbag ɗinta ta yi tozali da kuɗi rafa ‘yan dubu dubu. Dariya ta yi inda ta ɗauki 200 ɗauri biyu ta sa kai ta fice tana dariya a ranta tana kisima drama da za a yi gobe. Ni ko na ce su DJ an fara ɗan hali kenan ko me? To ba haka ba me take nufi? Sata fa dai. Tun da asuba da DJ ta yi sallah ta fito falo ta zauna tare da tsintsiya a hannunta da mofa da ke cikin bucket da ruwa, tana nan zaune da ta ji kamar motsi sai ta miƙe da sauri ta fara shara. A haka har mami ta fito shirye cikin shiga ta alfarma da alama fita za ta yi. Tun da DJ ta ji motsi ta miƙe ta fara shara, tana yi tana sharar kwalla kamar wadda aka ce wa ubanta ya mutu. Mami ce ta kalle ta cike da mamaki ganin yadda kwalla wata ke bin wata, ta ce, "Ke kuma uban me ya same ki kike share kina shara kina kuka kamar wadda aka sa wa dole?" Banza Dije ta yi da ita, ta ci gaba da yadda take yi duk da dan dai kawai ta gaji. "Ke ba magana nake miki ba, ko wani sabon salon iskanci ne? To fa wallahi zan ci ubanki, ki ji ni yar iskar yarinya kawai." Ba tare da Dije ta ɗago ba ta ce, "Ke ma me ya zafi? Ke ma zai fi miki kyau ki fara kuka tun yanzu dan ni na kusa gama nawa."
Cikin rashin fahimtar magana da ta ce, "Ban gane ba, kin kusa mutuwa, mami, shi yasa nake kuka." Ta kusa mutuwa kuma burau ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kin kusa mutuwa mami, shi yasa nake kuka. Ki ji ni da yar buta. Ke ubanki ne ke kashewa da zaki kalle ni ki ce na kusa mutuwa? To ina kika sani? Juyawa baya Dije ta yi ta ciro haƙoran robar da ta siyo masu kamar na horo na wasan yara ta sa, wanda tun jiya ta so ta tsorata mami da shi da dare, amma da ta san da ta samu kuɗi da ta je nema kawai sai ta fasa, ta barta tana huta wa kawai, ta barta ta ci gaba da bacci. To ko me ko ke mai ya ce wallahi kin yi kaɗan ki ce zan mutu yau. Ku ji ni da shegiya, shegiyan yarinya, kin juya min baya kamar allo. Juyo ki kalle ni ki faɗa min mana da bakinki da wani haƙoranki kamar abun nan. In kina faɗa min sai na zubar da su. Juyowa da Dije suka yi ido huɗu da mami. Wata razananniyar ƙara mami ta saki yayin da ta yadda jakarta ta nufi ɗaki, amma ina, Dije ta cin mata ta riƙe mata ƙafa. Runtsa ido mami ta yi ta shiga ihu iya ƙarfinta yayin da Dije ta yi saurin cire abin da ta samu damar yin magana ta ce, "Ki cire min haƙora mana, ko ba za ki cire ba kin fasa? Zan yi ƙoƙari na ga kin cire min, dan zan yi ƙoƙari dan kawai ta kama ina. Inna lillahi, cewar mami ta faɗa da ƙarfinta. Basira ta ji ihun mami ta leko, amma ganin Dije a tsaye ga mami ta ƙure da bango yasa ta fahimci Dije ta fara aikinta kamar yadda ta ce, don haka ta saka ta koma gefe tana kallon yadda abun zai kwashe, bata iya karasowa kansu ba. Su kuwa su Habu direba da mai gadi sun yi jiyo ihu, amma ba sa da tabbacin daga inda ya fito, don haka suka baza kunne don jin inda zai ƙara fitowa. Jin shiru ba a kuma yi ba yasa suka ƙara mai da hankalinsu ga hirarsu. In ban da rawa babu abin da jikin mami ke yi yayin da take ta tuna da mafarkin da take yi. Take ta tuna mafarkin da ta yi take yawan yi akan DJ. Ashe yarinyar dama garkin aljanu ce, akan shi yasa ta addabi rayuwar kowa kenan. Duk irin tsarin da take sha na mayu da na aljanu gashi bai yi aiki akan wannan yarinya ba. Yau abun ya zo kanta, sam ta kasa dagowa ta kalli DJ. Ita ko DJ hakan ne ya ƙara bata dama ta ƙara maƙe murya, ita ala dole jinsin aljanu. Ni ko na ce DJ, ina tausaya miki ranar da dubunki za ta ci kafa a rafkoki, wallahi za ki ci kutumar ubanki a gidan nan. Kin ce za ki cire min haƙora, to ki tashi ki fara aikin mana, dan kin san sai kin nemo katafila wajen ɓaɓɓako shi, to kada ki ɓata shekaru kina yi, gara ki fara da wuri. Zan tausaya miki in rangwanta miki albarkacin kina matsayin uwa ga masoyiyarmu. Don haka bari na sa a kawo miki kayan aiki irin namu za su sauƙaƙa miki, duk da ba zai zama lallai ki iya ɗaga wasu daga ciki ba, amma zan taimaka miki don cin riban burinki. Wallahi ni bana da wani buri a rayuwata, cewar mami. Baki na rawa, idan ta rufe, ta haɗa hannuwa biyu gaban DJ. Ni da kike gani na tun ina ƙarama buri na bai wuce in yi aure in haifi yara biyu ba, kuma Allah ya cika min. Bayan wannan yanzu bana da wani kuma dan Allah. A'a, kina da shi mana. Wallahi bana da shi. Karima, kina fa da shi. Ran ku daɗe dan ɗaga murya, wallahi dan wallahi kun fi dubu, dan haka ku yadda wallahi bana da shi, wallahi bana da shi. Mun ce kina da shi, Karima, Dije ta faɗa cikin ɗaga murya. Ai mami bata san lokacin da ta tuma ƙasa ba, ta rubda ciki ta saki kuka wanda in ba na manta ba, kai ta yi wata ƙara da sai da ta ce marabinta da kuka tun da na amarci. Kai sai in ce farabanku da in ga irin wannan kuka a fiskan wata mace tun na amarci da na taɓa gani wata amarya na yi. Amma yau ga ta tsofai tsofai da ita tana yi, to tana sa kuka, wayyo ita Karima. Murya Dije ta ji tana faɗin, ba ma so mu iya binciken da na yi mun gano kina da manyan buruka a rayuwarki, ciki har da korar uwar ɗakina daga gidan nan. Ni ɗin banza ni na ma isar raba hanta da jini, ai Khadija ta fi kowa cancanta da zama a gidan nan. Ni ɗin duk duniya akwai yarinyar da nake so irin ta. Ƙarya muka yi miki kenan. Wallahi ko uban ubana ma bai isa ya ce kun yi ƙarya ba. Ku da halittar ku san ba ku san wani abu wai shi ƙarya ba. Ta yaya zan ce kuna ƙarya? Ai ban isa ba, ta ƙarasa magana tana mai jan majina da matsa hawaye. To tun da kin san hakan me yasa kika shiga shirgin da ba naki ba?
Mun so mu sauƙaƙa miki, shi yasa muka sa ta koma gidan ‘'ya'yanki, amma kika san yadda kika yi kika dawo da ita na wannan ma ai ko shi ma isa ya shaida ke kina mai son ki hana ta zama a gidan nan, alhalin ke ba za ki iya ba. Wallahi Yasin, kwaran kwatsakin jina rantse ba laifina ba ne. Dawo wata gidan nan wallahi shirin yara ne. Dan dama shi Habib tun yana shan nono na fuskance bai da son mutane, shi kuwa na sai tsegume ta yawan tseguminsa yasa na ce ta dawo gida. Kuma kin ga abun Allah sai ya haɗa su da munafukai mata, wallahi bayin kaina ba ne, su suka dinga zuga matan. To dama abu ta yadda hali musamman nasu da Yusra sarakan munafurci su suka ƙara iza wutar. Duk da na san gaskiyar, na san Khadija ba ta da fitina, to saboda ba na son sunanta ya ɓaci shi yasa na je na taho da ita. Kuma batun Alhaji da na ce kada ya bata kuɗi, wallahi ni da niyya na yi mata komai da ke buƙata, don yanzu haka ma can na inda zan gwangwaje ta da kaya na alfarma, inda nake son tafi amarya ma haɗuwa da tsari, don kuwa su Khadija ba baya ba wajen kyau. Sannan ga ya isa haka, amma kin makaro, don yanzu haka har su akuyetu waɗanda muke kozin da su sun ɗauki wani abu a jakarki, yanzu za su tafi su yi sadaka da su domin almajirai ma su ci da ƙofar da kika buɗe. Cikin mami ne ya bata wata muguwar gudawa ta taso mata, jin wai an kwashi kuɗi a jakarta za a raba wa almajirai aljanu. Wayo ta shiga uku, bata ankare ba ko ta ji ta jiƙa wandonta da ƙaramin zawo. Sai ga ɗurrrr. Jin ɗoyi da Dije ta yi ne ya sa ta faɗin, wari me nake ji haka? Ta faɗa tana toshe hancinta. Mami da ta tabbatar ba ko tantama zawi ta yi ya sa ta faɗin, wallahi ina ga jaɓa ce ke ko ɓeraye suka yi tusa. Asto duk da zuciyarta na rawa ta faɗi hakan ne don ta san sun gama sanin me ta yi, amma bari ta yi ƙarya don kare kanta kada Allah ya sa su gano. Muryar da ta tsinkayo tana faɗin, wato zawo kika yi ko? Abin da ya ba da kalar tusa. To a ina ma ɓera ko jaɓa suke tusa har da zawo? Ki ce zawon ki ne ya ba da kalar tusan ɓera da jaɓa ko? To yanzu kin ga an ce akwai sauran almajirai kusan miliyan 3 ba su samu sadakar ba, kuma sun ce suna nan ba inda za su sai an ba su. Don haka yanzu muna neman izininki, ki ba mu wannan da hannunki mu je a ba su haƙuri. Mami da ke duke wani kuka ta fashe da shi, don a rayuwarta ita mace ce mai son kuɗi. Ta yaya za ta iya rabawa aljanu sama da miliyan 3 kuɗi? To ai ko bil adama ne ba ta da wannan zarafin, bare jinnu. Har yanzu kanta duke yake, ta kasa kallon Dije don wannan haƙoran da ta gani tun farko sun razanar da ita. Don girman Allah ku haƙuri, wallahi bana da arzikin. To dama kin ce uwar ɗakin mu za ki je ki siya wa kaya, to shikenan ki ba masa sadakatu jariya. Banda abinku ba kwa so uwar ɗakin naku tafi kowa ne? Mu kike tambaya? Ni na isan tambaye ku, wallahi su butar baki ne, su butar baki ne wallahi. To mun yi mun dawo kan maganar mu. Kin ce kina son Khadija, to me yasa ba kya son dangin mijinki? Waye ce ba na son su? Mutanen kirki irin wannan, ai ni na fi kowa sa'ar dangin miji, ko in ce ƴan uwa ma. Waye ce ba na son su? Mutanen kirki irin su, wallahi ina son su. Kin faɗa ba daidai ba ce, cewar Dije da ta gaji da tsayuwa za ta zagaya ta zauna kan kujera. Mama da take jiyo muryar dan ɗan nesa da ita yasa ta ƙara hautsinewa, don duk a tunaninta wani salon ne na daban. To kin san kina son su, me yasa ba kya zuwa inda suke kullum? Kike kyamar su kina? Wallahi a cikin satin nan nake shirin zuwa, dan dama can ina tunanin farraku aka yi mana tsakanina, amma yanzu ya kare, don dukkan alamu yanzu na ji ina son su. To mun ji, amma ba mu yarda ba. Tana shirin sake magana suka ji ana kwankwasa ƙofa. Da sauri Dije ta ce, kin yi baki, ‘'ya'yanki sun zo gaishe ki, mu za mu wuce mu barki da uwar ɗakin mu, amma an jima za mu dawo. Ta miƙe ta nufi ƙofa ta buɗe, duk zuciyarta na raya mata ta yi sakin layi da ta ce yaran mami ne bayan bata da tabbas. Su ɗin ne kuwa, inda cikin sakin fuska ta ba su guri suka wuce ta shiga gaida su. Mami da ta miƙe tana ta ƙoƙarin kintsa fuska da son shiga ɗaki don wanke jikinta ta ga shigowar Habib. Take ta ƙara yadda da lamarin, Tana gab da shigewa ɗakin ta tsinkayo muryar Habib yana faɗin, "A'a mami, lafiya ko na ganki haka?" Kai dai bari kawai," ta faɗa tana mai kallon inda Dije ke zaune, wadda ta ɗago ta kalle ta ta ce, "La mami, me yasa me ki haka? Ni fa yanzu na lura Apollo nake yi," ta faɗa tana mai tafiya da baya baya don kar su ga shatin kashin da ke jikinta. Ikon Allah, cewar Nasir. To, a nan za mu dakata a nan, sai mun haɗa littafi na gaba, wato littafi na bakwai, don jin yadda za ta kaya. Domin ai ko ba komai wannan ɗan lokacin na ɗan yi ƙoƙari na yi shiru na yi a hankali ko? To, mu ci gaba.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.